A jiya da dare ba iya jihar Sokoto bane ƙasar ta Amerika ta kai hari, domin ma ta kai hari a jihar Kwara. Wannan harin duka sun jawo ma al'ummar gari asarori. Inda aka kai a jihar Sokoto a cikin garin Jabo, al'ummar garin sun bayyana gidajen su da dama sun rushe sakamakon wannan harin na ƙasar ta Amerika. Su ne daga cikin abubuwan da ƙasar ta Amerika ta harba. Mutanen da ke zargi kan cewa ƙasar ta Amerika ta yi amfani da makamai masu linzami wajen wannan kai hari da ƙasar Amerika ta kai a cikin garin Offa na jihar Kwara. Cewa wannan harin ya yi sanadiyar taɓuwar hotel guda biyu wanda suke a gurin. Wannan asarorin gidajen da aka bayyana cewa an yi su a cikin garin Jabu. Wannan jihar Sokoto bai fito ya yi magana akan wannan ba, sai dai ya fito ya yi magana game da harin da aka kai a cikin garin Tangaza. Bayyana cewa wannan harin da ƙasar Amerika ta kai a cikin garin Tangaza ya yi tasiri. Bayyana cewa wannan harin ya taɓa sansanin 'yan ta'adda wanda ke cikin garin Tangaza. Bayyana cewa wannan harin samsam bai shafi al'ummar cikin garin ba. Tambayar dama daga cikin mutane ke ci gaba da yi shine ganin yadda gwamnatin tarayya ta fito ta yi ikirarin kan cafa da sanin ta ƙasar ta Amerika ta kai wannan hari. Wannan harin sai da ya shafi al'ummar gari wanda suka kasance fararen hula ne wanda ba su ji ba su gani ba. Sai mutanen da ma ke faɗar cewa anya babu wata maƙarƙashiya a ƙasa. Me ra'ayi game da wannan haɗin bakin na gwamnatin tarayya da ƙasar ta Amerika wajen ganin kai wannan harin? Mu ji ra'ayinku a comment section. Allah ka mana jagora.